أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك سبيلهم واهتدى بهداهم إلى يوم الدين. أما بعد، الأمة المسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau safiyar Laraba, 1 ga watan Sha'aban, shekara ta 1441, wanda ya daidai da 23 ga watan March na shekara ta 2020. Na yi niyyar zan gabatar da wani takaitaccen bayani dangane da halin da al'umma ta samu kanta a ciki na bayyanar annobar da ake kira corona. Wannan annoba babu shakka ta shigar da tsananin tashin hankali da tsoro da firgici a cikin duniya. Kuma a ɗan ƙanƙanin lokaci da bai wuce wata ɗaya ba, ta canza al'amarin duniya gaba ɗaya. Tattalin arzikin manyan ƙasashe ya yi ƙasa. Mutane sun tsorata sun koma cikin gidaje, ayyuka sun ragu, kamfuna sun fara durƙushewa. Ubangiji ya tabbatar da ikonsa da wata ƙwayar cuta guda wadda sai ka haɗa guda 500,000 sannan ka ɗora su kan kafa allura. Da ita Allah tabaraka ta'ala ya wargaza duk wani girman kai da taƙama da taurin kai da manyan ƙasashe suke suna ce ba kansu super powers. Allah ta'ala ya bayyana da ba wani super power a duniya in ba shi ba. Wannan annoba ta kulle wuraren wasa, wuraren sharholiya, wuraren masha'a, wuraren fasikanci, ta kuma kulle wuraren ibada. Sannan wasu musulmi a ƙasashen da ake wahalar da su da azabtar da su sun ɗan samu sa'ida. Don haka Ubangiji ɗaukin sarki ya bayyana aya wadda ya kamata mu tsaya mu lura da ita. Ina so mu kalli wannan al'amari da ya faru ta fuskar tarihi. Annoba na daga cikin manya-manyan musibun da Allah tabaraka ta'ala ke jarabtar mutane da su idan sabo yayi yawa. Hushi ne daga Allah, saboda bayyanar ɓanna, bayyanar sabo, bayyanar shirka, bayyanar ilhadi, ƙaryata Allah, yi ma annabin Allah izgili, cin hanci da rashawa, bokanci, izgili da littafin Allah, sata, fashi da makami, garkuwa da mutane, abubuwa da dama da suka bayyana a kowane lungu da saƙo na duniya. Kuma Allah ta'ala ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa 'alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Idan muna son mu halaka wani gari, to sai mu sanya masu hali ko masu faɗa aji su yi barna, sai maganar mu ta tabbata akan su, fa dammarnaha tadmira, sai mu wargaza ta wargazawa. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya sha wargaza duniya ta hanyoyi daban-daban idan ya fusata da su. In muka kalli Turawa a ƙarni ɗaya da ya gabata, Allah tabaraka wa ta'ala ya jefa masu yaƙin duniya na farko, wanda musiba ce da sai wanda ya ganin mu ido suke iya faɗinta. Ta kai mutum ya isku mutum ya mutu, ya gurin ina ma shi ne madadinsa. An kashe sama da mutane miliyan 25 a yaƙin duniya na farko, banda miliyoyin da aka gurgunta, aka balle ma hannaye, aka jefa musu wata guba wadda ta taɓa hankulansu. Sannan bayan wannan Allah ya aiko musu yaƙin duniya na biyu, wanda aƙalla an yi hasarar ɗan adam miliyan 60 a cikinsa. So ya ku uwa musulmi, in muka kalli annoba za mu ɗauke ta cikin siyaƙin abubuwan da Allah ta'ala yake saukarwa na hukunci na azaba ga bil'adama saboda ɓannarsu. Don haka ba sabon abu ba ne ga duniya, akwai shi a tarihi. Ina son mu kalli abin a tarihance. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana na Aisha, kamar yadda zo a Sahih Bukhari, ta tambaye shi, tace sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ta'un. Na tambaye manzo Allah ya min bayanin annoba. Fa akhbarani annahu azabun yab'athuhu Allahu ala man yasha. Manzo Allah ya ce azaba ce da Allah yake saukar da ita ga wanda ya so. Fa yaj'aluha rahmatan lil mu'minin wa azaban lil kafirin. Sai Allah ya sa annoban nan ta zan rahama ga mumini don zai samu gafara Allah, zai samu shahada, wa azaban lil kafirin, ta zama uquba ga kafirai. Don haka masu saɓon ba su kaɗai ne annoba ke faɗa ba, duk duniya take faɗa ma.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa laysa min rajulin yaqau ta'un fi baladi, ba wani mutum wanda annoba ke bayyana a garinsa, fa yamkusu fi baladihi, yayi zaman sa a wannan garin. Wannan riwayan Imam al-Bukhari kenan. A riwayan Imam Ahmad, fa yamkusu fi baitihi, yayi zaman sa a gidansa, sabiran muhtasiban, yana mai haƙuri, mai neman lada a gurin Allah, ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu la, yana mai sanin cewa ba abin da zai samun sa sai wanda Allah ya rubuta masa, illa kana lahu mithlu ajri shahid, sai Allah ya bashi lada irin ta shahidi. Haka idan annoba ta bayyana, abu na farko shine hana zirga-zirga, shine hana tafiye-tafiye, shine hana cuɗuwar mutane. Shi yasa a ruwayan Bukhari manzo Allah ya ce ya zauna a garin da yake, kada ya fita. A ruwayan Imam Ahmad ya ce ya zauna a gidansa. Kaga wannan ya nuna kenan babbar hanyar maganin annoba shine a hana cakuduwar mutane. Kamar yadda ya zo a hadisi, la yuridanna mumridun ala musahih, wanda shi mana cikin Sahih Bukhari. Kada a ɗauki mara lafiya a sa shi cikin lafiyayyu. To a lokacin annoba ba a gane wane ne mara lafiya, saboda sai ta ɗau dogon lokaci kafin a gano alamominta. A wannan lokacin kuma tana ci gaba da watsuwa. Kamar yadda na ce, ina so mu kalli abin ta fuskar tarihi. Al'ummar musulmi ta gamu da annoba ba sau ɗaya ba. Wannan ba sabo ba ne. Wanda bai karanta tarihin musulunci ba shi zai ganin annoba a matsayin wani abu da yake sabo, amma a littattafan tarihi an yi ta maganar annoba a lokuta daban-daban. Annoba ta farko ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta ce abubuwan da ya ce mutane su jira. Ya ce mutuwa ta, sannan cin masallacin binnan Baitul Maqdis, ya ce sannan mautan, wata irin annoba mai yawan kisa wadda yake za ta sauka ga mutane kamar murar dabbobi, wadda ke sa dabbobi suna zubar da majina. Manzo Allah ya ce za ta kashe mutane ba iyaka. To wannan kuma babu shakka ta bayyana zamanin Sayyidina Umar radiyallahu an. Akwai annobar da aka yi a ƙasar Sham, wato Palestine, wadda bayan ta Sayyidina Umar ya fita ya ji labarin wata annoba ta Amawas, shekara ta 18, ma'ana shekara 7 kacal daga cikawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan annoba ta girmama, malaman tarihi sun yi ta maganarta. Wasu sun ce mutum 25,000 suka mutu a cikinta, wasu sun ce 30,000, wasu sun kai abin 70,000 a kwana 3 kacal a Falasɗin. Kuma manya-manyan bayin Allah, mujahidai, jagororin jihadi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka mutu a cikinta, irin su Abu Ubaida ibn Jarrah, irin su Abu Jandal ibn Suhail, irin su Dirar ibn al-Azwar, Shurahbil ibn Hasana, Al-Harith ibn Hisham. Al-Harith sahabin manzon Allah ne, mutum 70 ya fita da su daga cikin iyalansa, mutum 4 kawai suka dawo Madina, duk sun mutu cikin annoba. Irin su Amir ibn Ghailan, akwai kanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Fadl ibn Abbas, akwai Yazid ibn Abi Sufyan wanda yana cikin kwamandodi jagorori da mutuwar sani aka bawa kaninsa Abu Sufyan, Muawiya bin Abi Sufyan. Akwai irin su Mu'az ibn Jabal, sarkin malaman sahabbai. Akwai manya-manyan malamai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Sayyidina Umar ya tasan Sham ya ji labarin wannan annoba, ya riƙa mitin da mutane, muhajirai daban, ya kira ansar daban, ya kira ahlu badr, ya kira, yayi mitin da sahabbai daban-daban, aksarinsu ko kuma dukkansu illa qalilan suka ce muna ganin kada ka tafi inda annoban nan take, mu koma Madina. Abu Ubaida kaɗai ne ya ce a'a, shin sarkin musulmi za mu guje maƙaddara Allah ne? Sai da Umar ya ce ina ma a ce wani wannan magana ba kai ba Abu Ubaida, ma'ana matsayinka ya fi ƙarfin kai irin wannan magana. Ya ce na'am, nafirru min qadarillah ila qadarillah, za mu kauce ma wata ƙaddara Allah mu je ga wata. Ya ce yanzu idan kana da dabbobi kana kiwon su, ka zo ga gona mai ciyawa ga gona busasshiya, ina za ka kai su yi kiwo? Sai ce inda gona mai ciyawa. Ya ce to in ka kai su nan da ƙaddarar Allah ne, in ka kai su nan ma da ƙaddarar Allah ne, don haka za ka zaɓi inda salama take. Bayan da Sayyidina Umar ya koma Madina ya ji labarin annobar ta girmama, ya aika ma Sayyidina Abu Ubaida wasiƙa yana son ganin sa.
Sai na Abu Ubaida ya gane abin da yake nufi, cewa yana so ya jawo shi ne daga can inda annobar nan take. Sai rubuta masa ya ce, kai haƙuri, ba ni son rabuwa da rundunata. Aka ce Sayyidina Umar sai da ya hawaye da ya karanta wasiƙa Abu Ubaida. Suka ce Abu Ubaida ya mutu ne? Ya ce waƙa an kadi, amma abu kaɗan ya rage, saboda annobar wato kamar watsuwar wuta take a cikin karmami. Sayyidina Umar sai koma aika wasiƙa ma Abu Ubaida ya ce, to ka canza wuri, inda sojojinka suke cikin rafi, ku tashi ku haye saman duwatsu. Sayyidina Abu Ubaida ya kira Abu Musa al-Ash'ari ya ce masa, ka tafi ka bincika mana ina ya kamata mu koma. Sayyidina Abu Musa ko da ya koma masaukinsa sai ya tarar da matarsa annoba ta kamata. A taƙaice Sayyidina Abu Ubaida bai bar wannan gurin ba sai da annoban nan ta kama shi ya mutu a cikinta. Kafin Allah ya karɓi ransa ya halifantar da Mu'adh ibn Jabal. Mu'adh ibn Jabal ɗansa ya fara mutuwa Abdurrahman, sannan shi ma kansa ya zo ya mutu. Sannan halifantar da Amr ibn al-As. Amr ibn al-As shine ya ɗauki mutane ya ɗora su akan duwatsu, ya rarraba su, ya ce kar ku zama kusa da juna, ku rarrabu a cikin duwatsu. Da wannan Allah tabaraka ta'ala ya kare su daga sharrin wannan annoba. Wannan ya faru a shekara ta 18 bayan hijira, ma'ana shekara 7 bayan cika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Sayyidina Umar bai cika shekara 4 ko 5 ba akan sarauta. A wannan shekara an yi wata annoba a Basra, sahabbai da yawa suka mutu. Sannan aka zo aka yi wata annoba a Hijaz, wadda Sayyidina Anas dan Malik shi kadai ya rasa tsakanin ɗa da jika 73 a cikinta. Dama yana cikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a yana da zuri'a mai yawa. Sannan aka zo aka yi wata annoba ana kiranta ta'unul fatayat, saboda in mata budare suka yi ta mutuwa a cikinta. Sannan aka zo aka yi wata annoba ana kiranta aljarif, wato kamar mu ce a kamar makwarara, saboda kwararar da mutane take kullum sai jana'iza fiye da mutum 1000. Duk wannan a zamanin halifancin Sayyidina Umar, babu nesa da cikar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ya nuna annoba an daɗe ana yin ta. Kuma in ka bibi tarihi zaka ga an yi ta yin annoba. A ƙasar Misra shekara ta 218 an yi annoba wadda gidan kowa ta shiga. An rasa sarakuna, an rasa 'yan kasuwa, an rasa malamai. Shekara ta 228 bayan hijira a Azerbaijan an kai ma ba a iya jana'iza saboda yawan mamata. An kai ma tura mutane kawai ake a rami, an kai ma mutane suna rubewa a titi saboda sun yi yawan da ba a iya jana'izar su. A shekara ta 406 a Basra, Al-Hafiz Ibn Kasir da Al-Hafiz Zahabi sun yi bayani ita ma wannan annoba ta kai ma kulle gidaje kawai ake yi. A shekara ta 448 an yi babbar annoba a Andalus da Masar, wadda Alhafiz Zahabi ya ce ta kai ma masallatai rufe suke ba wanda zai yi sallah. Ibn Kasir da ya maganan annobar shekara ta 479, in muka lissafa yau kusan shekara 1000 ba kalilan, shekara 962 yanzu da faruwarta, ya kira ta at-ta'unul kabir, ita kuma a Dimashq aka yi ta, babban birnin Sham. Yace mutane maimakon su koma gidajensu yadda ake ga annoba, su rabu da juna, su daina kusantar juna, kamar yadda al-Imam al-Manbiji ya ba su shawara, ya ce sai suka ce ai dole sai an taru an yi addu'a. Suka taru wuri guda suka yi ta addu'a, suka yi ta addu'a. Ibn Kasir ya ce fazada ta'un, sai annobar ta ƙaru. Wala shakka anna hadha bisabab ikhtilat al-marid bis-sahih. Ibn Kathir ya ce wannan ko ya faru ne saboda masu wanda cutar ta riga ta kama sun cuɗanyu da waɗanda cutar bata kama su ba. Sannan Ibn Kathir ya ce wa waqa'a hadha fi zamanina, mu ma wannan ya faru a zamaninmu, shekara kusan 400 tsakanin Ibn Kasir da waccan annobar da yake magana. Yace mu ma a zamaninmu ta faru a Alƙahira fi sabi'i wal 20 min Rabi'il Awwal ama 33 wa 800, a ranar 27 Ga watan Rabiul Awwal shekara ta 833, ya ce sai annoba ta kama birnin Alƙahira. Fa kana adadu man yamutu biha duna al-arba'in, waɗanda suka mutu ko kuma suke mutuwa a kullum ba su kai 40 ba. To Rabiul Awwal ya ƙare kwana 3, annoba ba ta tsaya ba, kullum ana samun wajen mutum 40. Rabiul Akhir gaba ɗayansa annoba. Jimadal Ula ya kama 4 ga watan Jimadal Ula, wato kusan kwana 40 ana annoba. Yace fa kharaju fi rabi' min Jimadal Ula ba'da an nudiya fihim bi siyami thalathata ayyam. Mutane sai suka ce ai azumin kwana 3, suka fito don su yi addu'a. Ga su sun yi azumin kwana 3, kama fil istisqa, kamar yadda ake in an rasa ruwa. Ita annoba daban take da fari. Fari ana azumi, fari ana fitowa a taro a yi sallah, a yi addu'a, amma annoba ba a yi mata wannan. Wajtama'u, Ibnu Kasir ya ce suka taru, wa da'au, suka yi ta addu'a, wa aqamu sa'a, suka daɗe tsaye suna addu'a. Sun maraja'u, suka koma gidajensu. Faman salaka shaharu, ya ce Jimadal Ula bai kare ba, hatta kana adadu man yamutu fi kulli yawmin bil Qahira fawqa al alf thumma tazayad. Yace watan nan bai kare ba sai da ya zan a kullun sama da mutum 1000 ke mutuwa, kuma sai abin karuwa yake ta. Saboda me? Saboda abin da a sunnar annoba kada a haɗu. Sunnar annoba ita ce mutane su rarrabu, kada su cakuɗu da juna, amma kuma sai ya kasance sun taru da sunan za su yi addu'a, wanda malamai sun bayyana cewa ga annoba ba a yin wannan. So a taƙaice an yi ta yin annoba. In ka diba littattafan tarihi irin Bidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, irin Alkamil na Ibn al-Asir, irin su Siyar A'lam an-Nubala, littattafan tarihi duk sun yi ta kawo su. Akwai wata annoba da aka yi shekara ta 714 wadda Al-Maqrizi ya kawo ta cikin Kitabus Suluk, wadda ya ce amma al'alama waba'un kabir lam yushhad misluhu. Duniya annoba ta game duniya irin game wadda ba a saba da ita ba. Ta'attala bihi bi sababihi al-adhan min iddati mawadi. Yace a kurare da gaba ɗaya ba a jinkiran sallah. Wa ughliqat aktharu al-masajid wa zawaya, duk an rufe masallatai mafi yawan su da zawiyoyi na ɗariƙu inda ake zikiri, saboda babu masu yi, mutane sun mutu. Bayan wannan an yi wata annoba a ƙarni na tara, shekara ta 833, wadda kusan ita ce Ibn Kasir yake nuni gare ta inda muka yi magana ɗazu. Alhafiz Ibn Hajar ya rasa ‘ya'yansa mata uku a cikin wannan annoba. A dalilin annoban nan ne ya wallafa littafin sana mai suna Bazlul Ma'un fi Fadl Ta'un. Wato littafi ne da gaba ɗaya hukunce-hukuncen annoba da tarihin da yake magana. Abin da nake so in ce al'umma musulmi, annoba abu ne da an san shi, an san yadda ake yi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi maganar sa, ya faɗi abin da ake so a yi. Ya ce idan annoba ta zo ga gari, wanda a ciki kada ya fita, wanda baya ciki kada ya shiga. Bambancin annoba a wannan lokaci da da. A da ilimin sanin hanyar harkar lafiya da hanyoyin kariya bai yi ƙarfin da ya bai yanzu, na ɗaya kenan. Na biyu, a da idan annoba ta bayyana ga gari, ɗan garin kafin ya kai wani gari sai an ɗau dogon lokaci, sai har Allah ya ɗauke ta. Misali mu ce ta bayyana a wata ƙasa cikin ƙasashen Afirka. Kafin ɗan Afirka ya je Asiya ko ya je Saudiya ko ya je Ingila ko Amerika, sai an ɗauki dogon lokaci. Amma a yau mutumin Amerika zai iso Najeriya cikin awa kaza. Mutumin Ghana zai taso ya ratso Togo, ya zo Benin, ya shigo Najeriya, ya wuce Nijar, duk a rana ɗaya ko a rana biyu. Saboda haka dokar hana cakuɗuwar mutane ta fi ƙarfi da tsanani da an fi buƙatuwa da ita a wannan lokaci da muke ciki. Kuma abu ne sananne, kwanan nan na ga wata sanarwa da aka yi shekara 102 da suka wuce a ƙasar Canada, wani birni ana ce mishi Kelowna, wanda sanarwar tana nuna duk wani taro na mutum 10 an hana shi. Saboda me? Saboda Spanish influenza ta bayyana a wancan lokaci. To ya ku al'ummar musulmi, idan annoba ta bayyana, abu na farko shine mu nisanci mutane, mu nisanci cakuduwa, mu nisanci taruwa. Wannan shine bayanin malamai tun kafin ma ilimin zamani ya bayyana, ya yawaita. Shi yasa Ibn Uthaymeen rahimahullah bai ga annoba ba, Sannan ba a taɓa wata annobar da ta sa aka hana sallah a masallacin Makka da na Madina ba. Amma Ibn Uthaymeen tun a shekara ta 2001 kafin cikawarsa ya yi fatawa cewa idan dalili na lafiya ya kama, ya halatta a rufe masallaci mai alfarma. Haka Bin Baz ya yi wata fatawa mai kama da wannan, duk da ba su ga wannan annobar ba. To ku duba ya ku al'ummar musulmi. Wata guda da ya wuce, Italy na maganar, ƙasar Italy tana cewa an samu mutane 5 ɗauke da ƙwayar cutar nan. A yau a Italy sama da mutum 60,000 sun kamu, mutum sama da 6,000 sun mutu. Cikinsu akwai likitoci wanda aikinsu ne su kula da mara lafiya, likita sama da 20. Sannan abin kullum ƙaruwa yake yi, duk kimiyyarsu, duk ci gabansu, su rasa sani yadda za su yi ita. Don haka an dawo ana cewa dai magani shine duk inda bata je ba, mutane su kama kansu, su shige gidajensu, su ɓoɓɓoye. Wasu na ganin cewa wannan annoba makirci ne, a laboratory aka ƙaga ta, ko makirci ne, ta riga ta bayyana. Sannan mu abin da an wajibinmu, mu yadda da ƙaddarar Allah, mu yadda cewa fushin Allah ne ga al'umma da ta fatsama wajen aikata sa ayyukan sabo da fusatar da Ubangiji iri-iri. Allah ta'ala ya ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa lahum yadhakkarun. Mutane ba su ganin duk shekara sai Allah ya jarabce su sau ɗaya ko sau biyu, kuma wannan bai sa su wa'azu ko su yi aikin hankali. Don haka ya ku al'umma, nasiha ta gare mu abubuwa ne guda 10. Abu na farko, mu yadda da kaddara, mu yadda Allah tabaraka ta'ala shi ya kawo wannan bala'i kuma shi kaɗai ke iya ɗauke shi. Don haka abu na biyu, mu yi tuba. Zunuban mu su suka jawo mana, kamar da Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Duk abin da ke bayyana na barna da wahala da curutoci da annoba, to zunuban mutane ke jawo shi. Abu na uku, mu ɗaga hannayen mu roƙi Allah, mu yi addu'a duk inda wannan fitina bata kai ba, kada Allah ya kai ta. Duk inda ta riga ta kai, Allah ya kawo sauƙinta, Allah ya ɗauke ta, Allah ya kuranye ta. Abu na huɗu, mu yi aiki da iliminmu. Kullum malamai suke ce karanta mutane, fas'alu ala zikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi masana in ba ku sani ba. To a harkan annoba da harkokin kiwon lafiya, ba masanin littafin Iziya ko Askari ko Alburda ko Ishiriniya ba wanda masana ke tambaya, a wanda ya karanci wannan fanni din. Don haka shawarwarin da suka ba mu mai amfani da su. Abu da biyar, mu cire mu bayan Allah tsoro, mu faɗa musu cewa idan Allah tabaraka ta'ala kawo wannan yana zama rahama ga mumini idan Allah ya karɓi rayuwarsa a ciki. Abu na shida, mu yi amfani da wannan dama mu faɗakar da mutane dangane da daraja addinin musulunci. In muka lura duk abubuwan da likitoci za su ce mu yanzu sun ce ai ta wanke hannu, kada a bari ƙazanta ta watsu. Addinin musulunci addinin tsafta ne. Ka san wani addini da yake umarnin mutum ya wanke hancinsa sau 15 ga wuni in banda addinin musulunci? In ka wanke hannayenka zuwa ku'i sau 3 ga alwala, sai ka sake wanke hannayenka zuwa zira'i sau 3, ma'ana sau 6 kake wanke hannayenka. Ka buga sau 5, ka yi da asuba, ka yi da azahar, ka yi da la'asar, ka yi da magrib, ka yi da isha, aƙalla ka wanke hannunka sau 30 in ji musulunci. Mu bayyana mutane muhimmancin addinin musulunci. Sannan na bakwai, mu bayyana ma mutane sunnar Allah cikin wannan lamari. Shine cewa idan fitina ta zo, kowa tana iya faɗawa kansa. Don haka ba wai ƙasar China su kaɗai don suna sabon Allah, ko ƙasar Iran don suna zagin sabon manzon Allah, ko ina a birnin Makka ma tana iya faɗawa. Domin an taɓa annoba a Makka, wanda ya ja malamai da ke ganin annoba ba ta yi a Makka ya ja maganganu da yawa. Amma a shekara ta 749 an yi annoba a birnin Makka. A Madina ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce at-ta'un baya shigar ta, wasu malamai sun ce at-ta'un wani ɓangare ne na annoba, ba dukkan annoba ba. Haka akwai annobar da ke iya kama Madina, Allahu a'lam. Shi yasa kuka ga an ɗauki matakai a Makka, an kuma ɗauka a Madina. Nana Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya maganan Fitintunu. Ta ce ana haliku wa fina salihun, Allah zai halaka mu ko akwai na kirki cikin mu? Manzo Allah ce na'am idza kasura al-khabath, idan barna ta yawa an na kirki suna iya halaka. Abu na takwas, ina so al'ummar musulmi mu yi tunanin darussa da abubuwan lura da za mu ɗauka daga cikin wannan annoba. Mu duba girman Allah, ƙwayar cuta guda amma duk ta hargitsa duniya, ta tada hankalin manyan ƙasashe. Abu na tara, lokutan da aka ce mu koma gida mu zauna, me za mu yi a wannan lokuta? Wani bai saba zama tare da iyalinsa ba, amma a dalilin wannan annoba dole zai yi ni gida. Yara an ba su hutu na tilas. Me muka shirya musu a wannan lokaci? Kada lokaci ya tafi a banza. Abu na goma, al'ummar musulmi su fara tunanin idan wannan annobar Allah ya gusar da ita, to me zai biyo baya? Misali, masu tunanin cewa ai conspiracy theory, America ce ta shirya ko China ce, faɗan America da China. Shi idan wannan annobar ta wuce, me zai biyo baya? Wani irin tasiri Turai da America da China wannan annobar za ta yi musu akan tattalin arziki, akan tsaro, akan harkar leƙen asiri? Sannan wannan me yi tasirinsa ga mu al'ummar musulmi na duniya? Manya-manyan hasarorin da za su yi, ta ina za su magance su? Wace dabara za su zo mana da ita kuma don sake kwashe mana dukiya? Ya kamata al'ummar musulmi mu zama muna faɗaki da waɗannan lamuran. Ina kira na musamman zuwa ga mahukunta da shugabanni su ji tsoron Allah kan wannan lamari, kuma su biɗi masana ƙwararru, duk abin da suka ba da shawara na matakai a ɗauka kuma ya zama doka, amma a sa da tausayin al'umma. Kada a tilasta mutane koma cikin gida kuma a bar su da yunwa. Sannan a yi ƙoƙari mu al'umma, duk wanda yake da ya taimaki wanda baya da shi, duk wanda yake da hali ya taimaka mana kusa da shi. Babu shakka matakan da wasu hukumomi suke ɗauka sun yi daidai, amma yana da kyau a zauna da masana a yi abin da ya kamata. Mu kuma al'umma mu zama masu ɗa'a, duk abin da aka umarce mu da shi mu bi bisa ga maslaha, mu yi gwargwadon ɗa'ar mu, mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana kuran yawa. Kada wani ya ce to ai annobar ba ta zo jihar mu ba, ai in ta zo bala'i ya riga ya faru. Abin da ake fata inda bata jin ba a ɗauki matakai na kariya, saboda yau duniya ta san gida guda kamar yadda na faɗa. Wani zai ce don me za a rufe masallatai ba a rufe kasuwanni ba? Ya kamata matakan da za a ɗauka ɗauke su a hankali. In aka ce gaba ɗaya a sa kafin kowa da a rufe masallaci, a rufe kasuwa, a rufe ko'ina, fitinar da za ta faru tana da a fara rarrage kaɗan kaɗan, a ɗauki matakai a hankali yadda za su yi tasiri. Daga ƙarshe akwai addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar don magani irin waɗannan annoba da fitintunu. Kowa ya riƙe bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Da kuma Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. Waɗannan su ne addu'o'in annoba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ya Allah, muna roƙonka ka sauka da rahmarka gare mu. Ya Allah, ka ɗauke fushinka daga al'umma. Ya Allah, ba mu iyawa da azabarka. Ya Allah, muna neman rahmarka da jinƙayinka. Ubangiji, ka ɗauke wannan annoba ga dukkan ƙasashen duniya. Ya Allah, duk inda annoban nan ta kai, Allah ka ɗauke ta. Allah ka ɗauke ta. Ya Allah, inda duk bata kai ba, Allah kada ka kai ta. Allah kada ka jarabce mu cikin addinin mu, kada ka jarabce mu cikin lafiyar mu, kada ka jarabce mu cikin garuruwan mu. Ubangiji, ka saukar da rahamarka a gare mu, ka sa mu gama da duniyar ka lafiya. Idan cika mu ta zo, ka sa mu cika da kalmar shahada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.